Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu biyan mu a wannan channel ta Dangi Tech, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Inda kamar yadda kuka sani, a wannan bidiyon a can baya mun saba kawo muku application ko kuma in ce website ko kuma in ce wata can manhaja wadda za ka zanki sai da data. To wannan abu mun kawo shi ne ga masu sai da data. Wanda idan har kana sai da data ko kuma kana sha'awar fara sai da data, ya kamata ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe, domin na zo maka da wani site wanda zai baka sauƙin sayar da data at cheapest price, wanda zaka zanki sayar da data ma'ana akan farashi mai sauƙi da yadda Allah, inda har ka biyo mu cikin wannan bidiyon. Wanda kamar yadda ka sani, mutane sun saba sayan data, wata za a ga an ce MB 1000 an baka ita akan 1 gig akan ₦300 haka dai, ga su na 350 har 400 ana sayar ita. So saboda haka na zo maka da wannan ne app in ko kuma in ce site in website in wanda zaka sai da data at cheapest price, yawa ma'ana a sauƙaƙe kenan. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon, amma kafin mu shiga cikin bidiyon, kada ka mance da subscribing da liking da share in wannan bidiyon a social media irin su Facebook, WhatsApp da dai sauransu, Instagram. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda haka mu fara aikin. To kamar da kuka sani, yadda na ce maka zani nuna maka yadda zaka sai wannan at cheapest price a wannan data mai sauƙi kamar da kake gani. To insha Allah yanzu ma za mu je mu in gwada maka yadda zaka wannan abun. A inda yanzu zan taba Chrome browser ta kamar haka. To kai za a aje maka link naka a description, wanda kana taba shi zai kai ka cikin wannan site ɗin. To kamar da kake gani, gashi nan ne site ɗin yana kamar haka da kake gani. To yanzu in ɗaya haka, sai in na copy link ina, sai in paste ne kamar haka da kake gani. Ina kwafa shi. To wanda wannan site ɗin, ko baka sai da data, za ka yi amfani da shi domin ka je ka tura ma duk wanda ka san shi kuna sai da data, ka bashi wannan site ɗin, zai samu amfani cikin sa, domin data ce sun zo ne domin su yi kasuwanci. Kuma kai ma idan mutum ya yi rijista ta ƙarƙashin ka, za ka samu wani abu. Saboda haka dai ku biyo mu cikin bidiyon, duk zan nuna maka wannan yadda za ka samu insha Allah. Saboda haka yanzu latsa kamar haka, kamar yadda kake gani, gashi na ya kawo nan ne. To abu na farko da za ka gani, kuna gani nan na farko, ma'ana username, sai ka sa username ɗinka wanda za ka zanki amfani da shi. Ma'ana irin kamar yanzu ni irin in sa Dangi Tech ko kuma dai Bin Bar ko kuma daidai sunan da kake so, duk dai sunan da aka so, ko dan Tukuri ko dan Abu ko dai dan Ladi ne ka sa. To yawa, sai full name ɗinka, ka sa cikakken full name ɗinka, sai kuma phone number ka, sai kuma email ɗinka, sai kuma password ɗinka, sai kuma kai confirm na password nan kuma, sai kuma ma'ana referral code. To za mu aje maka referral code kamar da kake gani ne, gashi nan. To shine za mu aje maka, koda ka zo ba tare da referral code ba, ba gan shi ba, za mu aje ka lambobin da za ka sa ba ka wuce insha Allah, wanda da wannan lambobin za ka yi amfani kai ma ka samu, ni ma in samu. Saboda haka ko da baka yi amfani ba ka fara sai da data, za ka samu amfani a cikin sa. Kana saye kana sayarwa, ko kuma ka zanki amfani da ita akan kai kankaran kanka, ba sai ka sayar ba, duk za ka iya a cikin wannan site ɗin. Duk dai mu shiga ciki, duk zan nuna maka. To bancin ka gama sa komi da komi kamar da kake gani, to sai ka zo ka latsa register. A inda kana sawa za ka sa register, za ka gano maka successful register, ya nuna maka ka je ka yi ma'ana login. Kana yin login normal, za ka ga ya shiga kai cikin website ɗin kamar haka da kake gani. Za mu latsa login kamar haka. Yawa, kamar da kake gani, gashi nan emails, gashi nan ya kawo mu. To kai kana gama register zai kawo ka nan wajen, zai ce maka ka sa email ɗinka da kai register, ko kuma phone number, ko kuma username da ka sa, ma'ana wanda mun muku bayani, sai kuma nan password ɗin da ka sa a can baya. Yawa, kana sa su normal, zaka zo kai login kamar haka. Sai mu latsa login. Muna latsa, gashi nan sun ce muna "Dear Binibak 30", gashi nan kuna gani ko? To shine username ɗin da na yi amfani da shi, kun gane ko? Sai ka sa OK kamar haka. A inda kana sa OK, kun ga gashi nan site ɗin, gashi nan yanzu ina da 255. To na yi amfani da wannan site ɗin saboda na yi gayyaci kaina, kuma na ga normal ana bayarwa. Amma fa akwai sharuɗa daban-daban. Akwai sharaɗin da ba sai ka yi upgrading ba, akwai kuma wanda sai ka yi upgrading. To duk dai zan nuna maka. Wanda kamar da kuke gani, gashi nan yanzu in kun ka diba wajen referral earning, gashi nan ina da abun da, gashi nan kuna gani, ina da 1.1 25. Kuna gani ko? To na gayyaci kaina ne da kaina, kuma na ga normal ana bayarwa. Wanda za a ga tsarin sunan kai da ganin wannan platform in sun zo ne ba dan wasa ba. Kuna gani ko? Gashi nan da komi da komi. To nan zai nuno maka komi. Gashi nan ne, kun ga kuɗin da na sa nan ne, ni na sa su da kaina na sa, ina ga wanki ne na sa, kuma na yi amfani. Wallahi automatic kana fara sai da data a gare shi, kana tura mutum automatic ba a min sakan 10 za a ga data shi ta shiga ko kuma katin sa. Yawa, gashi nan kuna gani komi da komi. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo nan kamar da kake gani, gashi nan an ce dashboard. Gashi nan zan fara muku bayani akan wannan ne, upgrade level. Gashi nan ne, sai ka taba shi kamar haka. To nan ne, yawa, ya dawo da mu baya yanzu. To yanzu ina so in nuna maka yadda zaka, yanzu zan shiga cikin aka abin ga ina zan buɗe wani yanzu account, sai in yi skipping na bidiyon kuɗin tsaya. Yanzu idan zaka diba za ka gashi nan ne na buɗe sabo wanda sun ce min Dear Dangi Tech 30, ma'ana username ɗin da na yi amfani da shi ne shine suke min gaisuwa da barka da zuwa a wannan net site ɗin nasu. To kai ma za ka yi amfani da kowane irin username ka yi amfani da shi domin ka buɗe wannan site ɗin, ka fara amfani da shi domin amfana ka taimaki kanka. Sai ka sa OK kamar haka. To kamar yadda kake gani, gashi nan dai na nuna maka can baya, kun ga wancan da na yi. To wannan ne sabo ne, kun ga ba ko biyar a ciki. Sai ka zo ka latsa wannan icons ɗin guda uku. Gashi nan sun nuna maka dashboard, gashi nan upgrade level. To gashi nan dai, gashi nan fund wallet. To nan zan fara nuna maka inda aka sa fund wallet ɗin ga, ma'ana inda zaka sa kuɗin da zaka fara amfani da shi kana sai da data. Sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi, gashi nan dai zaka ga sun maka wani turanci. To idan zaka iya kana iya ka karanta. To amma ni saboda ga bidiyon ya tsawo, za mu wuce kawai inda sun ka sa generate your unique bank account. Sai ka latsa shi kamar haka. Kana latsawa nan za su ce ka sa account name, ma'ana sunan da kake so ka zanki amfani da shi idan zaka je ka turo kuɗi can cikin wani banki. To duk kasa zaka ga sunan ka ya fito wanda ka sa nan. To yanzu mu a ce za mu yi amfani da wannan bankin kamar haka, za mu yi amfani da wai wannan sunan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kuna ganin sunan da mun kai amfani da shi. Gashi nan ne Abdulhakim Umar Sodangi shine mun kai amfani da shi. To kai zaka isa duk sunan da kake so, wanda in zaka je ka sa kuɗi a ciki ta wani banki, to sunan za a nuna maka. Kun gane ko? Sai ka sa inda ka sa generate, gashi nan, ma'ana generate. Sai ka taba shi inda bakin ga, kana taba shi za su maka generating na account number wanda za ka zanki turo kuɗi. Kai wa, kamar yadda kake gani, gashi nan sun nuna mana account generate successful. Sai ka latsa continue, ma'ana sun gama kammala maka account number kawai da zaka zanki amfani da ita. To gashi nan kana gani za su baka account number biyu kamar yadda kake gani a nan. Gashi nan ne account name, gashi nan shi za ka gani haka Abdul, suna nan Abdul, ka san ai Abdul Hakim na sato shine sun ka sa ABD, saboda can wajen turo kuɗin sai sun fara nuna maka sunan site ɗin sannan a sa sunan ka. Za ka ga wanga ADB ɗin ga, mana abbreviation ne sun kai na sunan. Kun gane ko? Sai nan main account, gashi nan ne Wema Bank, gashi nan ne account number wanda za ka kwafa da kaje ka turo kuɗi, wallahi automatic ne da na yi automatic normal za ka sun shigo a cikin account ɗinka cikin 'yan sakwanni. Kamar da kuke gani, ba wani platform bane wannan ne, kasuwanci ne za ka na sai da data kuma kai tsoron sa kuɗi ko nawa. Yawa, gashi nan sai account number na biyu, duk wanda kake so dai ka zanki sa kuɗi ciki. Gashi nan account number, gashi nan bank name, gashi nan Moniepoint Microfinance, account number ga ta nan da. To dai kai amfani da wannan ta farko, kuma kowace kai amfani da ita normal ne za ka zanki sa kuɗin ka. Yawa, kun ga nan ɓangaren da mun kai shi. Sai mu dawo baya kamar haka. Kun gani ko? Yawa, sai mu dawo. Yanzu mun gama da fund wallet. Gashi nan fund wallet with card. Idan kana so ka yi amfani da wannan, to amma kuma ka yi amfani da na banki wanda za ka je ka ɗauki account number ka tura kuɗi. Sai nan ne inda aka sa ma'ana buy airtime, ma'ana ka sai kuɗi kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Wanda kana taɓa shi, idan kana so ka sai Airtel, to duk dai kuɗin da ka sa, idan ka sai katin ₦100, to za su raga maka wani abu wanda percent discount kenan, wanda za ka yi amfani da shi kai ma ka ɗan samun dai wani abu nan. To za mu latsa inda aka sa MTN domin mu yi amfani da shi, saboda mutane sun yi fi yawan amfani da shi. To na abu da suke maka bayani ne, ba a sa number a fara da wai code ɗin ƙasar ku, sai dai kawai ka sa number direct kamar haka da kake gani. Yanzu a cewa ga number ga ta nan da kuna gani ko, 07048 22 mina ne, gashi nan dai. To ba ka sa wannan code ɗin na ƙasar ku, sai ka sa amount. Idan ka sa amount kamar haka da kake gani, Gashi nan, a ce yanzu dan sa ₦100 kamar da kake gani, sai latsa continue. Ina latsa continue kamar haka. To gashi nan ne latsa continue, yanzu za su sa mini, za su abin da za su raga mini, za su raga mini 1.5, ma'ana 1.5, za su raga mini ₦15. Duk zan tura katin ₦100, za su raga mini ₦15. In na 200 naira, ga sunan dai 30. Kun ga ku wannan site ɗin akwai amfani sosai. To kana latsa nan wajen aka sa pay with wallet, kana latsa shi za ga automatic kuɗin ka su shigo cikin number da ka tura kuɗin normal insha Allah. Saboda haka duk kun ga nan wajen ko. Sai mu dawo baya kamar haka. Kana dawowa baya, sai mu dawo, yawwa, sai ka dawo kuma nan icons ɗin ka ƙara latsa su. I'm sorry. Sai mu ƙara dawowa baya kamar haka. Gashi nan ko muna nan generate. I'm sorry. Yawwa, sai mu dawo yanzu nan. Gashi nan mun gama da, sai ka latsa ina kasa buy data kamar haka. Gashi nan shi ma dai duk ba sai na tsaya na muku bayani ba, duk kun san irin wannan abun. To za mu latsa yanzu data. Kun san kala kala ce, to duk wanda kake so zaka iya sayi. Gashi nan, nan ne Airtel Corporate Gigs, gashi nan Glo. To wallahi Airtel ɗin su sauki ga ita. Bari shiga Airtel ɗin su ku gani. Kun san Airtel tana da tsada, amma tsaya ga plan ɗin su kamar da kuke gani. Gashi nan ne 1 gig za su raga maka ta 285. Kun ga ko bata kai 300 ba, kun gani ko? To yanzu ba inda zaka samu Airtel wadda ba ta wuce 300 ba wai. Kun gani ko? Ga sunan dai gigs gigs, duk wanda ake so zaka iya sayi normal. Yawa, duk na muku bayanin can baya. Sai kuma MTN, gashi nan Cooperate. Wannan MTN Cooperate kamar da kake gani, gashi kamar da kake gana shi MTN Cooperate. Sai ka latsa plan, wanda za ka ga plan ɗin su nan ne MB 500. Gashi nan za su ban maka ita one month za su 130. 1 gig za su ban maka ita one month 255, 255. To wannan ne guda ce, kuna gani ko? Operate ce wannan. To zan shiga guda ku ganta. Gashi na MTN MSE, gashi nan ne SME. Sai ku taɓa ta kamar haka, wanda kana taɓawa ta za ta kawo ka ita ma kamar haka. To duk MTN ce, to duk wanda kake so zaka iya sayi. Wannan ita za su maka ita 1 gig 225. To ni da ita nake amfani. To kai ma ga idan zaka sayar ma mutum lafiya lau, zaka yi amfani ita ka ce mai 300, duk dai farashin da kake so ka sa mashi. Kai ma ka zanki sayawa wanda MB 1000 za su tura maka. Wannan na 1 gig za su tura maka ita MB 1000, ita ce za su tura maka kuma 255. Haka wannan ne shi ma normal ne. Yawa, sai ka dawo kamar haka. I'm sorry. Sai ka dawo kamar haka. Gashi na inda aka sa wannan ne idan kana so ka sai ka biya abin ga TV, gidan TV kenan. Nan kuma idan kana so ka biya electricity bills. Nan kuma idan kana so ka yi recharge card. To duk wannan dai ba shi zai kawo mu ba, za mu nuna muku abin da ya kawo mu. Gashi nan dai duk abubuwa, duk abin da ake so duk zaka iya yi. Gashi nan withdrawal earning. Sai nan wajen gashi nan referral. To nan ne in ka taɓa wajen referral ɗin, gashi nan da ake gani referral link. To nan ne zaka ɗauka referral link ɗinka wanda kai ma zaka gayyata mutum normal, zaka gayyata mutum a cikin wannan ne abin gan. Gashi nan ne. To za ka ga isko link link har kwara nawa. Ga wani na farko, ga na biyu, ga na uku. To wanga na uku inda aka sa referral link, kuna gani nan ne, gashi nan. To shi zaka taba, za ka ga ina ka sa copy. Dan kana yin copy, to normal duk wanda ka je ka tura ma yayi register, yayi sa, yayi deposit, ya fara sai da data, to duk ya sai da data zaka samu amfani. Za su baka wani 1 point wani kaza. To amma akwai wani sharadi, gashi nan inda aka sa upgrade. Shi ma wanga idan ka ga dama ka yi, amma idan ka ga dama ba sai ka yi ba. Gashi nan aka sa upgrade level, kana taba shi kamar haka. To wannan upgrade level abin da yake nufi, kun gane ko? Wannan idan suna nufin gashi nan idan ka taba za ka ga gashi nan an ce top up users, gashi nan ₦10,000. Sai nan retailer website, gashi nan 40,000. Nan agent 5,000. To idan kana so ka zama agent ɗin, sai ka taba nan wajen, gashi nan agent, gashi nan ne ƙasa, kana taba shi. To suna nufin idan ka yi haka ka sai wannan ne agent ɗin, to za su ɗauki 5,000 idan ka yi deposit cikin account ɗinka. Wannan 5,000 ɗin da za su ɗauka, to za su nuna maka i za su tabbatar da i kai ka zo ne don ka fara sai ka fara kasuwanci. To za su riƙe ka. To wanda duk wanda ya sayi ya yi haka, to in dai ka gayyace shi ya yi haka, to za su baka ₦1,000 wanki. Idan kuma bai ba, sai dai duk ya sai da data za ka samu dan wani percent nan ne kai ma za a turo maka. Kun gane ko? To gashi nan dai agent, gashi nan da ka zama agent ɗin, to za su tabbatar da i ka zo ne don ka fara sai da data. Dan haka ya kamata ka yi wannan ne subscribe in na 5,000, ka zama agent domin kai ma ka tabbatar da i ka zo ne domin ka fara sai da data. Idan kuma ka ga dama ba sai ka yi ba, normal ne insha Allah. To yawwa, sai ka dawo nan kamar haka.
Gashi nan dai mun nuna maka komai, sai mu koma kamar haka, me yake da suna, dashboard kamar haka. To wanda muna komawa dashboard, duk da inda kuma za su nuna maka wannan da sai dai ka sa okay. To gashi nan ne, idan dai kana so ka sai fund wallet, gashi nan ne, gashi nan ne, ko baka shiga can ne ba, duk dai ga sunan ne, recharge pin ga sunan. Idan kana so, to kaga ga account number kana ne, da ka tashi copy ta ɗaya za kai. Kun ga account number ga ta nan, account name gashi nan ne, Monify mina ne BDNIG, gashi nan Abdul, ma'ana ga abbreviation ne sun kai, suna nufin Abdul. To duk kasa ne, duk kasa kuɗi ko nawa kasa, ko 50,000 kasa, ₦21 za su ɗauka, ₦21 za su ɗauka ko dubu nawa kasa. Wanda duk komi za ka gan shi dai cikin wannan ne abin gan. Wallahi wannan ne website in na sayar da data, gara kai wasa da shi. In dai kana sayar da data, ka fara amfani da wannan, zaka samu amfaninsa sosai, zaka ji daɗin sa da yadda Allah. Saboda haka gara ai wasa da wannan ne site in. Wanda idan kana so ka shiga group na nasu, ko da wani sun saki wani update, iyaka ka taba na inda ka sa join, zai kai ka hawa WhatsApp ɗinka, sai ka yi joining nasu kenan. Yawa, wanda duk yana nuna maku yanzu duk tsarukan da suke, wanda normal ne, bari in dan muku login in. Yawa, sai kuma wani abu, idan kana so ka yi update na in edit na web abin ga yanka, abin da kai, gashi nan ga profile ɗinka nan, ga edit profile, change password, duk wanda ake so zaka zo ka yi shi ma nan wajen. Gashi nan edit profile kamar da kake gani. Sorry. Yawa, kamar da kake gani, gashi nan idan kana so ka edit ɗinka, gashi nan sai ka zo ka sa zip code ɗinka, gashi nan region ɗinka da komi da komi, sai ka edit profile. To duk dai wannan kun san shi, ba sai an ƙara abin ga ku ba. Yawa, gashi nan dai. To wannan website ɗin gaskiya ni da shi nake amfani ina sai da data. Dan haka ni ma ina talla ga duk wanda yake so ya sai da data. Ina sai da data normal. Zaka isko ni in gaya maka, idan ka tashi saye ta banki zaka turo min da kuɗi, ni kuma in tura maka da data ka normal. Duk wanda ke so zai yi magana a private, zan aje link in WhatsApp ina da number ta. Duk wanda yake son data to zai yi magana, ni ma ina sayarwa. Eh, ni ma ina talla ba, saboda ni ma na fara sayarwa, saboda na ji daɗin gaskiya site ina sai da data, domin wannan site in ana samun alkhairi sosai, kuma baka yi tsoron sa kuɗin ka ko kuma wani abu. Wanda sun zo ne kasuwanci sun ka zo da kasan MTN suna sai da data, haka su ma suke sai da data su, amma sai dai tasu tafi sauƙi wannan. Kuma ni da ita nake amfani kamar da na gaya muku, wannan normal ne insha Allah. Saboda haka daga nan za mu tsaya da wannan bidiyon, sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na.